Shine ma'anar ikhlasi. Fudailu ɗan Iyad kuwa, Allah ya masa rahama, babban malami ne daga cikin malamai magabata, yake cewa tarkul amali min ajlin nasi riya'u. Abun nan, barin aiki saboda kar mutane su ce kayi riya, wannan kuma riya ne. Ma'ana akwai wanda zai zo ya aiki sai ya ga cewa in yayi ma za a ce riya ne, dan mutane haka suke. Sau da yawa su ba za su yi aikin alheri ba, kai kuma idan kai ta hada Allah ka rabu da shi, ba dan Allah yayi ba. Za mu zo kan irin waɗannan mutane, hutubar za ta kawo mu akan waɗannan mutane. Allah ya siffanta su da siffar munafurci, domin haka munafukan zamanin Annabi Muhammadu suka yi masa. Su ba za su taimaki addini ba, ba za su agaza wa kowa ba, saboda dama ba sa son addini ya ci gaba. Amma duk wanda ya ɗauko abu kaɗan ya kawo wa Annabi Muhammad, sai su ce kalle shi, ya rasa abin da zai ba wa Allah sai wannan. Allah ya gaya maka yana son kaɗan ne? In za ka ba wa Allah, ka ba wa mai yawa, ba don Allah ya yi ba, don a ce kaza ne. Sai su koma gefe. Sai wanda suka kawo mai yawa kuma suka kawo manzan Allah, sai su ce kalle shi, wai don a ce yana da kuɗi, wai don a ce yana da dukiya, wai don a ce shi mai taimako ne, shi ne ya kinkimo wannan dukiya ya kawo wa Annabi Muhammadu. To Allah baya karɓar abu in ba dan shi aka yi ba. Ka ji munafukai, su ba su yi ba kuma suna neman su hana mai yi yayi. To har yau akwai irin waɗannan mutanen a cikin mu. Su dai ba za su yi aikin alheri ba, su ba za su taimaki kowa ba, su ba za su yi musulunci aiki ba, su ba za su agaza wa addini ba, amma suna nan idan su akan duk wanda ya wata magana akan addinin Allah. Suna nan idan su yana nan akan duk wanda ya wani motsi akan addini. Za su kushe, za su aibanta, za su faɗi baƙaƙen maganganu. Kaga kenan suna nema su su hana, sannan kuma su hana mai yi yayi. Manna'in lil khair mu'tadin athim wa tullin ba'da zalika zanim an kana za malin wa banin idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwal. Allah ya ce sanasimuhu alal khurtum. Wallahi irin waɗannan mutanen sai na danke su ta karan hancin su. Za mu damƙe su ta karan hancin su, za mu musu mugunyar azaba. Saboda haka wallahi mutane mu ji tsoron Allah. To ya zamanto kamar yadda wannan malami ya faɗa, Fudailu ɗin Iyad, ya zama za ka yi aikinka ko za a ce riya kai, ba ruwanka da masu faɗa, kawai ka yi abinka, ka yi abinka kawai, ka rabu da masu surutu. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Inda za ka biyo mutane da yawa, wallahi sun batar da kai daga tafarkin Allah, ba ruwanka da su. Mai zagi ya zaga, zo galama an jima ana zagin sa har yau bai kare ba. Mai faɗin magana ya faɗa, mai surutu ya yi surutu, kai dai manufarka Allah kake nufi, ka gama da kowa wallahi tallahi. Amma ya zamanto masu surutu da masu zagi da masu maganganu suna hana ka, suna saka maka sanyin gwiwa, to wannan matsala ce. Muna addu'a Allah ya kiyaye mu daga irin waɗannan abubuwa. Saboda haka ya ce lalle ka yi ƙoƙari ka kula da wannan. Malamai suka ce matsayin ikhlasi kwa addinin musulunci matsayi ne mai babba, mai girma, wanda malamai da yawa sun yi rubuce-rubuce a kansa. An samu malaman da duk sati duk sati sai sun ware rana sun yi magana akan ainihin wato ikhlasi. An samu malaman da duk satin suka yi huɗuba yau akan tarbiyya, akan karatun Qur'ani, akan muhimmancin ilimi, akan kaza, to sati na gaba za su yi magana ne akan ikhlasi. Suka ce domin duk abin da muke a duniya, billahi allazi la ilaha illa huwa, in muka dira lahira ba ikhlasi, duk abubuwan da muka aikata ya rushe. Dan haka dole ne a dinga yi ana tunatar da mutane wannan mas'alar domin su gyara ayyukansu tsakaninsu da Ubangiji, gobe kiyama su samu rahama a gurin Allah. Allah ka kare mu gabaki ɗaya. An wayi gari daga cikin wasu daga cikin mutane ko malamai suka ce hadisin nan na innamal a'malu binniyat, wasu malamai suka ce sunan sa rubu'ul ilmi, 1/4 na ilimin duniya gaba ɗaya. In an kasa ilimi kashi huɗu, to innamal.